Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu ne muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya. Ku dai kawai ku ci gaba da mana comment, like, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na 20. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji OC ɗin 'yan Hisba ɗin yana cewa, mun gaji da kawo mana ƙararsu da ake, har list ɗinsu aka yi mana da hotunansu a ciki. Cikin ikon Allah suka shigo hannunmu ba tare da mun sha wuya ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Allah ya ja da ranka, Malam, insha Allahu za mu ja kunnensu. A yi haƙuri, wannan yarinyar mareniya ce, kuma wallahi neman na kanta take yi, ba 'yar iska ba ce. Su ma haka abokanan nata, a yi musu afuwa, cewar Kawu Bulama. Malam, ba haka abin yake ba. Dan tana mareniya bai kamata ta wofintar da tarbiyyarta ba, har ta zama abin da ta zama. ‘Ya'ya fa amana ne Ubangiji ya ba mu, kuma zai tambaye mu ya muka tafiyar da kiwon da ya ba mu. Allah kuma ya la'anci duk namijin da yake shigar mata. Haka macen da take shigar maza, shaye-shaye babbar illa ce da lafiya, musamman ma ƙwaƙwalwa. Sau da yawa mahaukatan da kuke gani akan hanya, shaye-shaye shine sanadiyar faɗawarsu hauka. Waɗanda suka yi kisa, wallahi wani sanadin shaye-shaye ne ya sha ya gaya mai ba daidai ba ya kisa. Ilimi ginshiƙin rayuwar al'umma ne, ice tun yana ɗanye ake iya tanƙwara shi. Sannan ita tarbiyya ba ta yawa, sai an haɗa da addu'a, sai Allah ya kula mana da yaro. Jikin su Kawu ne ya sanyi, amma su Rabi shaiɗan ne ya musu kururuwa tamkar busa sarewa. Osi ne ya ci gaba da cewa, mun kira ku ne domin mu tunasantar da ku kiwon da Allah ya baku, sannan kuma za mu ba da su amma bisa ɗaurin talala. Kullum idan dare ya yi akwai makaranta, su zo su ji wa'azi. In aka yi dace sai kaga sun shiryu, muna fatan haka. Sannan dole kuma kowannensu ya kama sana'a, domin zaman banza na haifar da babbar illa ga matasanmu. Abu na ƙarshe shine dole nan da sati guda wannan macen ta fitar da namiji. Mu za mu ɗaura mata aure gudun yin auren da ba na gaskiya ba. In kuwa ta ƙi, to sai dai ta bar garin nan, domin mun gaji da kawo mana ƙararta da ake yi. Hamdala Kawu ya yi a zuciyarsa domin ya samu madafar da za ta auri Asif. Sharaf yayi ya ce, masha Allahu, mun yarda. To shikenan, za ku saka hannu, su ma duk za su saka hannu. Duk lokacin da aka ga wani abu makamancin abin da suke aikatawa, to fa za mu kama su. Ana kuma direct alkali za mu tura wasu a yi shari'a, sai a aika mutum gidan gyaran hali. Babu musu duk suka saka hannunsa aka sallame su, kowa ya kama ɗansa. A daidaita sahu Magajiya suka hau, Kawu ne ya ce, kin ji dai abin da suka ce, ba sai na tsaya yi miki dogon jawabi ba. Wani hukunci kika yanke? Falmata ce ta haɗe fuskar ta sannan ta ce, kawu, waɗannan mutanen fa da kake gani wallahi kawai faɗar Allah suke a baki amma ba har zuciyarsu ba. Dan Allah kawu ka duba fa. Cikin ɓacin rai kawu ya ɗaga mata hannu ya ce mata, Falmata, ina dab da zara hannuna a kanki. Tunda nake wallahi ko gurin yan bijilanti ban taɓa zuwa ba. Amma a kanki ina ne yanzu ban je ba. Police station ne kaɗai ban je ba, shi ma kuma kina gab da kai ne. In har kuma ban ɗauki mummunan mataki a kanki ba. Kina mace kina janyo wannan maganar, me zaki faɗa wa 'ya'yanki in kin haifa sun girma? Kuma sannan kin san in sun taso sai an faɗa musu abin da mahaifiyarsu ta yi. Ba kya gudun 'ya'yanki su yi miki abin da kike min? To wallahi in har ba za ki natsu ba zan cire hannuna a kanki. Mahaifiyarki ta ban min amana ki ne, amma kina so na wofantar da amana da ta bani. Yanzu mahaifinki in yana doron duniya wallahi ba zai ji daɗin abin da kika zama bayan tarbiyyar da ya baki. Duk fa abin da kika sai an faɗa mai, yana kabarinsa kina sawa ana tashin sa ana nuna mai abin da kike aikatawa na ba daidai ba. Zaro manya-manyan idanuwanta ta yi ta sheƙe da dariya har da tafi, kana ta ce, kawu, a gurin wa ka samu wannan wa'azin? Banza kawu ya mata har suka isa gida ya turɓuna fuskarsa. Biyan kuɗin a daidaita sahu ya kana ya shiga gida, bin sa ta yi. Uwani da take ƙoƙarin ɗora sanwar dare ce ta ɗago ta ce, Alan Guburo, daga zaka je ka dawo kai ne shine har yanzu ko dai unguwa ka je ne? Kujera ya tsuguno kawu ya janyo ya zauna kana ya ce mata, unguwa na je amma fa ta dole. Ƙara iza wutar ta ta tashi ta shimfiɗa tabarma ta zauna ta ce, to fa zuwa ina? Sanadiyar waccan yarinyar nake zarya a tsakanin jami'an tsaro, yau kuma Hisba ta kai ni. Inna lillahi, Hisba! Uwani ta kama haɓarta cikin al'ajabi. Wallahi Hisba ta kai ni uwani. Nan da nan kawu ya kwashe komai ya faɗa mata. Murna ce ta ishi uwani, Allah zai kawo mata ƙarshen Magajiya. Cewa ta gaskiya kam yanzu in aka kore mu ina za mu je? Gade min hanya ya kura, cewar kawu. Ba fa cewa ya za ku bar garin nan ba. Ni zan bari, kawai in na bari ai Legas zan koma da zama. Dama kuma ina da mutane a can, cewar Falmata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falmata, kina kuwa da hankali? So yake ki zama uwar kanki kenan? Yanzu ya faɗi maza ta ji mun kasa kulawa da rayuwar yarta guda ɗaya. Zumburo bakinta Magajiya ta kana ta ce, to ba sai na bar musu garin ba in koma Lagos? Lagos gari ne na kazo na zo, babu mai hura min hanci. Zare taguminsa kawu ya kana ya ce mata, kin gama uwar mutane, wallahi ki kiyaye ni.
Ga shawara, in har za ku yarda sai mu samu mafita. Gyara zama ta ce, ina jin ki uwa ne. Allah ya sa mai bullewa ce. Banza kawai ya musu yana jin su. Uwa ne ce ta ce, yanzu wannan yaron da ya ce yana son ki, ki amince ki aure shi, bayan komai ya lafa sai ya baki takardarki. Ni da kaina zan faɗa mai, kin ga kya dawo ki ɗaura daga inda kika tsaya, su kansu yan Hisba za su cire idanuwansu a kanki. Haka zalika za ki taka wanda kika ga dama saboda kina auren shugaban hukumar DSS na ƙasa. Wane ne zai tunkare ki da wani zance? Tab, ina jin ki ƙarasa. Ni fa dacewa ne zan aure shi, amma wallahi na tsani wannan mutumin. A'udhu billahi, anya ko magajiya ba da akwai shedan ɗin da yake tunzura ki ba? Haba kawo, tamkar baka san mene mana ba, wallahi kawo baka so na. Ke, ki fita a ido na fa. Uwa na ce ta ce, ku dakata, ku dakuta. Alan guburo, shi fa aure dan nutsuwa ne, ku bi komai a hankali. Kawu ne ya ƙara gyara zaman sakana ya ce, wallahi uwa ne, har istihara na yi kafin na fara binciken nan. Amma yarinyar nan tana nema ta kwabar da alkhairin nan. Ni fa yarinyar nan na lura so take jini na ya hau a kai na asibiti na faɗi na mutu, shikenan hankalinta sai ya kwanta. Amma ana ce mata ga yaƙi tana ga ƙura. Tashi magajiya ta kana ta ce, Allah ya huci zuciyarka kawu. Amma ni zan wasa Jambala magana masoyina ya turo. In ma ba shi da kuɗi wallahi har sadakin ma zan bayar. Sannu hajiya, na ce sannu hajiya mai tafiya umara duk sati, hajji duk shekara. Haba Falmata, ki tausaya mai mana. Yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanki, in kin shiga matsala sai yanda aka ya fito da ke. San ki fa yake, shi yasa yake so ya alkinta rayuwarki. Kawai magajiya ta ce ta shiga ɗaki. Kawu ne ya kalli uwa ne ya ce mata, kin ga wallahi yarinya na in ba wuta wuta ne mata ba wallahi ba za ta tuba ba. Uwa ne ce ta gyara zamanta ta ce, alan guburo kenan. Kaga alamar yarinyar nan za ta yi hankali? Wa ya fi ƙarfin Ubangiji, cewar kawu. Shiru uwa ne ta yi domin ta fara jin haushinsa daga shi har Falmatan. Uban me za ta ci a gurin Sajan Bala? Falmata kuwa bayan ta shiga ɗaki kwanciya ta yau fashin sallah take yi. Gyara kwanciyarta ta yar ƙaramar wayarta ta ɗauka kifar ta ɗauko ta fara game sosai take cikin nishaɗi. Gidan su Dinana. Assalamu alaikum, ina 'yan hasada, 'yan baƙin ciki, munafukai masu bacci da ido ɗaya. Gari nan na dawo. Mutumin da ya je DSS, ai fita a hannun 'yan Hisba ba mai wuya ba ne. Kala Tani bata ce mai ba, tana harkar sana'arta, da dai a ce babu abin da take yi ne ta yashi za ta yi. Sai su yi ta faɗan kamar su tsaga gidan dan faɗa. Har da ƙafarsa yayi kana ya gama habaicinsa ya tashi ya nufi kicin. Da sauri Tani ta tashi ta gyara ɗaurin zanenta ta ce, billahi lazi kana taɓa min tukunyata sai na sauke maka rashin kunyar da ke kanka. Ubanka ne ya kawo koko kai ne ka kawo min? Mazewa Dina na yayi wani juyi ya juyo cikin tura haushi ya ce, kai, yaushe rabon da ki ga na ci jagwalgwalan abincinki? Ina cin na Hajiya Falmata uwar dukkan wani shege, kin san ita kwandila ce wacce ta gagari mutane, sai dai kawai gani daga nesa. Tani ce ta gyara tsayuwar ta kana ta ce masa, ai ban yi mamakin fitowar wannan maganar daga bakinka ba. Domin kai aiki kake a gurin mace tana wulaƙanta ka tana baka abin duniya. Wallahi ba za ka yi hankali ba sai ranar da aka kai ku aka yi muku ɗaurin rai da rai. A'udhu billahi Tani, dan nawa kike faɗawa hakan, me ya zafi? Baba, faɗa mata dai na rasa me Hajiya Magajiya ta yi mata, duk ta bi ta tsane ta. Kuka Dina ne ya saka yana share hawaye da jan lafiyar jikinsa kana ya ce, wallahi baba mutuwa ce ta jaza min, yanzu da innata tana nan da duk hakan ba za ta faru ba. Tun da su take kwashe wa inna albarka tana kabarinta ma bata bata ta huta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Tani ina jiya miki ranar da Ubangiji zai damƙe ki. Sannan kuma wallahi ki ci gaba da tsinewa Sa'adatu ta kira ki. Kin san fa dole ki je saboda ba a son kiran mamaci. Abban, kar ki yi min magana babu halinki da ban sani ba lantana. Ni dai kawai gaskiya ce nake faɗa miki. Fakar idanuwan Abba yayyai mata gwalo. Kulwa tai ta ce, yanzu malam baka ganin abin da yake min? Abban Dina ne ya kalle ta ya ce mata, ina zan gani? Ina zan gani tunda an saka min dusa a idanuwa na na zama makaho. Wake ba kya kunyar yin ƙarya ne, ga rai ga idanuwa ki ce yayi miki wani abu? Ungwanan ya ciro 500 ya bawa Dinana. Maza maza ka je ka ci abinci. Tsalle Dina na ya fita yana murna. Au, yanzu dama kana da kuɗi ka hana ni na ce fa ne? Banza abban Dina ne ya mata ya shige ɗaki. Ci gaba ta da sana'arta domin ba za ta yadda ta biyu babu ba. Abuja, babe, yanzu me zan saka a girka mana ne da daddaren nan? Asif ne ya ajiye laptop ɗinsa kana ya kalle ta ya ce mata, sweet, wayo ce za ki gyara halinki ne? So nawa zan faɗa miki bana son girkin yan aiki amma kin kasa fahimta ta. In har ba za ki girka min da kanki ba kawai bana so, na fasa ci. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke kana ta ce masa, sweet, kana yin fa tafiya kuma a restaurant kake yin oda. Amma a gida sai ka ce lallai sai na yi maka girki? Ni fa gaskiya ba zan iya shiga kicin na girka maka abinci ba. In terms of education and civilization, a woman is married to a children not because he cook. Wayarsa ce ta ringing ɗauka ya ganin Salmanu ne, bai yi magana ba ya ce mai ya tura mai. Okay kawai ya ce ya kashe wayarsa. Babe, ban ji ka ƙara yi min maganar 'yan kidnapping ɗin da suka zo gidan nan ba. Ko har yanzu binciken kuke yi? Mm, kawai ya ce mata.
Domin abu yake yi mai muhimmanci kuma bata damu ba. Domin inda sabo ta riga ta saba da halin mijin nata, ba kowane lokaci yake iya sakin jiki a yi fira ba, musamman ma in yana kan aiki. Kallonsa ta ƙara yi kana ta ce masa, "Ka gani fa har na siya wata wayar na yi swapping." "Ok, ya yi kyau, mun samo wayar ki, ki buɗe durowar can ki ɗauka, za ki ga wayar taki." Da sauri Aisha ta tashi ta buɗe durowar, ta ci karo da bindigarsa tare da wayar tata. Matsar da bindigar ta yi ta ɗauki wayar tata. Kunna wayar ta gabanta ne ya faɗi ganin wata black beauty sanye da lafaya ta wani irin kitson bare-bare. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ita ɗin ta fito daga jinsin Kanuri ne. Kamar ta ga dodo ta jefar da wayar hankalinta a tashe. Kana ta ɗago kanta ta ce, "Asif, wace ce wannan akan wayar tawa, wace ce ita?" Shaf ya manta da ya kawo ta gida bai goge komai ba. Ko da suka karɓi wayar sun ƙara yin bincike, musamman kiran da aka yi. Har gidan layi sai da suka aika aka binkita musu abin da aka yi da ita. Babu abin da aka samu. Haɗa rai ya kana ya ce mata, "Akan kin ga hoton mace shine kika rikice haka?" Aisha ce ta zaro idanuwanta kana ta ce masa, "Haba Asif, ni fa matarka ce. Kuma ina da kishi sosai, kuma musamman a kanka. Yanzu dai wannan ita ce 'yar kidnapping ɗin? Kun kama ta?" Asif da tun ɗazu yake kallon ta ya kawar da kansa kana ya ce mata, "Tambayar da ya kamata ki min kenan." Zama ta a bakin gadon ba don hankalinta ya kwanta ba kana ta ce masa, "Honey, Honey, ina jin ka, bani labari, ya aka yi ta zo hannunku?" Asif ne ya ƙara gyara zamansa kana ya ce, "Ita dai wannan da kika gani siyan waya ta bata san ta sata ba ce. Kwanan su 5 a hukumar mu muka sallame su bayan mun tabbatar ba su da hannu. Amma fa har yanzu muna bincike." Aisha ce ta yi muci-muci da idanuwanta kana ta ce masa, "Amma wallahi na tsane ta." Da sauri Asif ya ɗago ya kafe ta da idanuwansa masu sanya faɗuwar gaba ya ce mata, "Me ta miki?" Aisha ce ta kawar da fuskarta ta haɗa rai kana ta ce masa, "Wayar sata fa ta siya, haba babe, duk yanda aka yi ba mutuniyar kirki ba ce, domin mutuniyar kirki wallahi ba za ta siya wayar sata ba." Asif ne ya kafe ta da idanuwa a gen kana ya ce mata, "Me isa ka kike yanke wa ɗan adam hukunci ba tare da kin yi bincike ba? Ce miki aka yi ta san ta sata ce ta siya? Ni fa tunda wata ta riga ta yi amfani da ita ba zan yi amfani da ita ba." Ta faɗa tana fita daga bedroom ɗin. Girgiza kansa Asif ya domin ya yarda da maganan nan ta Hausawa da suke cewa mai hali baya fasa halinsa. Buɗe WhatsApp ɗinsa ya shiga, number Salmani ya kamo. Bidiyo ɗin ya buɗe tun daga shigowar su magajiya shagon har izuwa fitar su da zuwan Momin Faisal. Ya ji ba bai yi nishaɗi kamar yau ba, sosai abin nasu ya bashi dariya. Ya kalli bidiyon nan ya fi so a ƙirga, kiran Abba ne ya shigo wayar, da sauri ya katse bidiyon ya ɗauka. Sallama ya masa ya amsa cikin ladabi kana ya ce, "Abba, barka da dare. Yawa babana, ya iyalin naka?" "Alhamdulillahi, lafiya ƙalau." "To masha Allahu Asif, Muzaffar ya gama bani labarin yarinyar da kake neman aurenta. Ɗazu mahaifinta ya sanar da shi sun gama bincike, to ka turo. To mu ma dai za mu ƙara bincike, duk da Muzaffar babu abin da ya ɓoye min na rayuwarta. Amma za mu ƙara bincike ne magana ma da sauran 'yan uwana. Sai dai ba mu bari Hajiya ta ji ba. Don kuwa idan ta ji to fa wallahi za ta ɗaga hankalinta cewa za ta yi za ka auro mata uwar karuwai. Za mu yi bincike, idan mun tabbatar ba ta da matsala shikenan, alhamdulillahi. Dama haka muke nema, shikenan sai mu je a sanya rana." Asif ne sun koyar da kansa ƙasa tamkar abban nasa yana gabansa ya ce, "To shikenan Abba, Allah ya tabbatar da alkhairi. Duk abin da kuka yanke daidai ne." Abba ne cikin jin daɗi ya ce, "Amin ya Allah ɗana. Ya su Umma da kowa da kowa? Kowa lafiya ƙalau." Maganar kasuwanci suka ɗan taɓa sannan suka yi sallama. Kiran sallan magariba aka yi, da sauri ya tashi ya ajiye wayar tasa. Alwala ya ɗauro ya fito ya rufe ɓangaren nasa ya fita ba tare da ya bi ta main falo ba, saboda baya son kallon takaici, domin yanzu ya san 'yan aikin Aisha suna kicin suna aiki, wasu kuma suna falo suna yi wa Aisha tausa. Fitowa harabar gidan ya yi daidai da shigowar motar ƙawar Aisha, ɗauke kansa ya wuce, baya son waɗannan tarkacen ƙawayen nata. Amma ko ya faɗa mata ya san ba za ta ji ba. Buɗe mai gate mai gadi ya fita. Jiya ya an rungume shi ta baya ana cewa, "Uncle Soja." Cikin farin ciki ya ɗauki yaron ya lakace mai hanci ya ce masa, "Abdul." Shagwaɓe fuska yaron yayi ya ce, "Na yi fushi da kai shine baka zo gidanmu ba. Kuma sannan har kasa cin abinci ne saboda ina so mu ci tare da kai. Amma idan muka idar da sallah zaka je gidanmu ko?" Abdul, dattijan ya faɗa ya ce, "Mun zo mu tafi masallaci, lokaci na ƙurewa, sannan Asif." "Yau baba, barka da yamma." Don mutumin ya manyanta ba wai sosai ba, amma ya san ya girme masa nesa ba kusa ba. Haka zalika kuma dama hutu da jin daɗi sun ƙara ɓoye shekarun nasa. "Yauwa, maza mu ƙarasa masallacin. Yau dai don Allah ka amshi tayin ƙanan naka." Dan murmushi Asibe ba tare da ya ce komai ba, ƙarasawa suka yi suna zuwa aka tada sallah. Bayan an idar Asif ya tsaya domin a yi sallar isha. Kallonsa mahaifin Abdul ya yi kana ya ce, "Abokina, ba za ka karɓi gayyatar mu ba?" Gaban Asif ne ya faɗi, shi wai ba wai yana gudun mutane ba ne, a'a. Mutum mugu ne balle shi ta ko'ina ake neman sa.
Amma ya yi dogaro da Allah, ko ma menene bawa bai isa ya mai ba in dai Ubangiji bai rubuta a ƙaddararsa ba. Kallon abban Abdul ya kana ya ce masa, "To mu je, babu damuwa." Tsalle Abdul ya yana murna, riƙe mai hannu Asif ya yana jan shi da fira ya shiga yi har suka isa gidan. Ashe gidan nasu ma bayan gidansa ne, bai yi zaton hakan ba sai lokacin ya gane wane ne shi. Ashe tsohon mataimakin shugaban NNPC ne, Abubakar Tukur Getso. Ƙwanƙwasa ƙofar gidan abban Abdul ya lokowa ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ya sannan ya buɗe mai. Shiga cikin gidan suka yi, sara mai suka shiga yi. Kai tsaye babban falon gidan ya sa kai, wanda ya gaji da haɗuwa. Tsayawa faɗar kyan falon ɓata baki ne. Tafkeken pictures ɗin family ɗin gidan ne a haɗe. Sun sa mahaifin nasa a tsakiya, kowa ka kalla fuskarsa tamkar gonar auduga. Da alama suna cikin zallar farin ciki aka ɗauki hoton. Da gudu Abdul ya hau sama, dariya Alhaji Abubakar ya kana ya ce, "Ba ƙaramin so Abdul yake maka ba, ya tafi kiran mamansa da kullum yake bata labarinka." Murmushi Asif ya kana ya ce, "Allah sarki, ina Asad?" Abban Abdul ne ya ce, "Yana makaranta, daman kwanakin da ka gansa ya zo hutu ne. Ka san mahaifiyar tasa ta rasu ne, daga baya na auri mahaifiyar Abdul har Allah ya azurta mu da Abdul. Shine ƙarami a cikin ‘'ya'yana." Asif ne ya kalle shi ya ce, "Ayya, Allah ya taimaka ya ba da abin da aka je nema." Amin ya Allah. Ya mai da hankalinsa gun TV inda ake labaran duniya. Cewa ya, "Kullum ƙasar nan ƙara lalacewa take, ba ƙaramin ta'addanci ake yi wa al'ummar Arewa ba, musamman Zamfara, Maiduguri, Katsina, Sokoto. Ku ne manya amma kun kasa kawo mafita." Dariya Asibe kana ya ce, "Manya suna inda suke, kamar baka san halin ƙasar nan ba ko?" Mahaifin Abdul ne shi ma ya dariya kana ya ce, "Haka ne. Kamata ya ku miƙa koken al'umma gun dukkan wani mai hannu da tsaki gurin tsaro ko a samu mafita." Asif ne ce, "To haka ne, Allah ya taimake mu ya ba mu abin da muke nema. Amin ya Allah." Sallama mahaifiyar Abdul ta sanye take da hijabi har ƙasa. Lokacin da ta yi sallama da sauri ya ɗago jin kamar ya taɓa ganin mai kama da wannan matar, amma a ina? Ya yi wa kansa wannan tambayar. Kai tabbas na taɓa ganin mai kama da ita. Amsawa ya tare da zamowa ƙasa ya gaishe da ita cikin karamci, ta amsa mai tare da cewa, "Yau dai ka cika wa Abdul burinsa," ta faɗa cikin Hausar 'yan Maiduguri. Ɗan murmushi Asif ya kana ya ce, "Lallai kam ai Abdul mutumina ne." Maman Abdul ce ta yi murmushi ta ce, "To da dai ya ce ya yi fushi. Amma yanzu fa Abdul," ta faɗa tana kallonsa. Domin sauraro, duka-duka ana za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da yin mana subscribe, haka zalika sharing, liking, ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.